بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وكذلك أكل الحرام يبطل قوته ويذهبها، كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أكبر يمد يده إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ وذكر عبد الله بن الإمام أحمد في كتاب الزهد لأبيه: أصاب بني إسرائيل بلاء فخرجوا مخرجا، فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم أن أخبرهم أنكم فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم أن أخبرهم أنه إلى هؤلاء. وقال أبو ذر: يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Modibbo a nan Ƙofar Kaura a cikin garin Katsina. A yau yammacin Talata, ran Laraba, 22 ga watan Rajabul Fard, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1433, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 6, miladiya ta 2012. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafi mai suna Adda'u wa Dawa, ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an Dawa'i Shafi, na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na biyar a jerin gwanan darussanmu kuma na wannan masallaci mai albarka. Wannan shine 179. A wancan satin mun fara bayani game da hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito. Ba mu samu damar kammala sharhin hadisin ba, lokaci ya kure. Don haka za mu dawo mu karasa abin da ya raguwa na sharhin wannan hadisi. Malam ya ce: wa kazalika aklul harami yubtilu quwwatahu wa yud'ifuha. Wato haka nan cin haram yana lalata ƙarfin addu'a, yana raunana addu'a, kama fi Sahih Muslim, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, min hadisi Abi Huraira, da hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma'aiki صلى الله عليه وسلم ya ce: يا أيها الناس، ya ku mutane, إن الله طيب، Allah kyakkyawa ne, tsaftatacce ne, لا يقبل إلا طيبا, baya karɓar wani aiki sai aiki mai kyau, aiki mai tsafta. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina, Kuma lalle Allah ta'ala ya umarci muminai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Faqala, Allah ya ce: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku waɗannan manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa masu kyau, masu tsafta, wa'malu salihan, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, lalle ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wa qala, haka kuma Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, kyawawan abubuwa da muka azurta ku da shi. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wani mutum yana tsawaita tafiya, ash'atha, mai biringitsatsa gashinsa, wato gashinsa abin nan biringitsatsa haka, akbara, wanda yake ya yi kura, ya muddu yadahu ila sama, yana miƙa hannunsa zuwa sama, yana cewa: ya rabbi ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haram, alhalin abin da yake ci haramun yake ci, wa mashrabuhu haram, alhalin abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haram, kuma tufa, abin da yake sawa na tufa haramun ne, wa ghudhiya bil haram, kuma aka ciyar da shi haram. Fa anna yustajabu lahu, to ta yaya za a ansa masa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a wannan hadisi na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana cewa Allah ta'ala ya umarci manzanni da abin da ya umarci muminai, ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ya umarci manzanni da su ci daga abubuwan da suke masu tsafta, wato su ci abin da yake halal ne ba haram ba. Haka nan ya umarci manzanni, wato haka nan ya umarci muminai su ma su ci daga abin da yake halal ne, mai tsafta ne, ba haramun ba. Ce kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Wannan dangane da manzanni kenan. Su ma annaba, su ma mu'minai, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ubangiji ya umarce su da su ci daga abubuwan da suke halal, abubuwa da suke kyawu, abin da masu tsafta, ba haramun ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kissar wani mutum yutilu safara, wanda yake tsawaita tafiya. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin kissar ya nuna cewa shi wannan mutum ya hada asbabul ijaba, wato yana da abubuwan da za su sa Allah ta'ala ya saurari addu'arsa, ya biya masa buƙata. Yana da sifofi ko ya zo da sharuɗan da za a karɓi addu'arsa, amma saboda wani dalili, wani abin da yake zai zama cikas, sai ya zama na addu'a tashi ba samu karɓuwa ba gurin Ubangiji. Na farko, Annabi ya ce yutilu safar, yana tsawaita tafiya. Tafiya tana daga cikin abubuwan da sukan sa a anshi addu'ar mutum lokacin da yake halin tafiya, cikin halin bulaguro. Allah ta'ala yakan karɓi addu'ar matafiyi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: salatu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Wato addu'o'i uku Allah yana karɓar su ba ko kwanto, ba shakka. Ce da'watul musafir wa da'watul mazlum wa da'watul walidi li waladihi, a wata ruwayar ala waladihi. Wato addu'ar matafi da addu'ar wanda aka zalunta da addu'ar mahaifi ga ɗansa. A wata ruwayar da mummunar addu'a da uba zai wa ɗansa, ko addu'a mai kyau ko mara kyau. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci matafiyi cikin waɗanda Allah yake karɓar addu'ar su, kuma har ya ce ma ba shakka waɗanda ana karɓar addu'ar su. To kaga ashe tafiya tana daga cikin asbab na ijabatu du'a, abubuwan da za su sa Allah ta'ala ya anshi addu'ar mutum. To wannan ba ma tafiyar ce kawai ba, a tafiyar ma mai tsawo yayi, yutilu safar. Saboda haka ashe kaga yana da wani, wato yana tattare da wani dalili da zai sa a karɓi addu'ar sa ɗaya ke. Abu na biyu, ash'atha aghbara, kansa ya yi gurin tsatsa haka, babu ba, wato da alamar a cikin wahala yake, alama yake a cikin wahala yake, sanadi ya yi kura. Saboda haka babu wata alama ta girman kai ko nuna isa ko homa ko kafafa tare da shi.
Sifar da take tare da shi sifa ce ta inkisarun nafs, sifa ce ta tawalu, sifa ce ta wanda yake cikin buƙata. Ash'atha aghbara. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita sallar istisqa, yakan fita mutadarri'an, mutakhashshi'an, mutabaddilan, yakan fita da kaskantar da kai da ainihin halartar tsoron Allah a cikin zuciyarsa, sannan kuma ba tare da ya yi ado ba, wanda hai'a ce da take nuna alistikana, wato take nuna cewa mutum ya karaya gaban ubangijinsa. Sifa ce da take nuna mutum baya tattare da girman kai, baya tattare da jin shi wani ne, shi wanda ya isa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: rubba ash'atha aghbara ذي طمرين مدفوع على الابواب او مدفوع بالابواب لو اقسم على الله لابره. Sautari za ka ga mutumin da yake kan shi haka burtsatsa haka, gashi da kura, gashi ya sa wasu kyallaye jikinsa, wato tsumokara, kayansa ba wani kaya ne na alfarma ba. Madfu'in bil abwab, ana ture shi a ƙofofi, wato duk ƙofar da ya je ko wani guri zai shiga ana tutture shi saboda ana ga kamar bai isa ba. Ya ce law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa ga Allah, zai yi rantsuwa ga Allah sai Allah ya fitar da shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ba da sifarsa sai ya ce rubba ash'atha aghbara zai timrai. Ashe wannan ma yana daga cikin sifa da za ta sa Allah ta'ala ya tausaya masa ya karɓi addu'arsa. Kaga yana da wani dalili na biyu wanda shi ma zai sa a karɓi addu'arsa. Sannan ya muddu yadahu ila sama, yana daga hannu sama. Shi ma daga hannu sama yana daga cikin adabin du'a, abin da ake so mai addu'a yayi yayin da yake addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allaha hayyun karim yastahi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Yastahi min rabbih idza rafa'a min 'abdihi idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Allah ta'ala mai karamci ne kuma mai kunya ne, yana jin kunyar bawansa yayin da zai daga hannunsa yana addu'a kuma ya dawo da hannunsa wayan ba tare da komai ba, ba tare da ya samu abin da yake nema ba. Ubangiji yana kunyar bawa ya yi masa haka. Da shi kaga shi kansa daga hannu yana daga cikin asbab da za su karɓi addu'ar mutum. Dangane da daga hannu a addu'a, za ka iya kasa wannan gida, wato hala ɗin gida uku. Akwai inda shari'a ta ce a ɗaga hannu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu, kamar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake addu'ar istisqa, yana ɗaga hannu, yarfa'u yadai, ce rafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadai hatta yura bayadu ibtai, yana ɗaga hannunsa sama har a riƙa ganin wato hasken hamatarsa, farin hamatarsa. Kaga a nan nassi ya zo akan cewa sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadai, kana a qunut, du'a qunut, Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadai wa yarfa'u al-ma'mumuna aydihim, mamu su daga hannunsu. Kaga wannan ma ya zo cewa ana daga hannu. To da ire-iren da guraren da shari'a ta yi nassi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu. Akwai kuma inda shari'a ta nuna ba a daga hannu. Ka daga hannu a nan to ka zo da wani abin da yake sabanin shari'a, kamar lokacin da liman, a lokacin da mai huduba yake huduba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yushiru bi usbu'i, da yatsansa yake nunawa, yake nuna ba hannayensa biyu yake abin nan ba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a hudubarsa, ko kuma tsakanin wato ko kuma a cikin sujjada, kaga ba za ka daga hannu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa sujjada yana addu'a yana daga hannu ba. Kaga duk waɗannan gurare ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'o'i a gurin, amma ba a rawaito cewa a daga hannu ba. Akwai kuma gurin da ba a ce a daga ba, a ce ka a daga ba. Daga nan al'asulu sai su shiga cikin hadisan da suka zo na daga hannu, kamar hadisin farko da muka faɗa, inna Allaha hayyun karim yastahyi min 'abdihi an yarfa yadayhi yad'uhu thumma Yarudduhuma kha'ibatayn wa sifran kha'ibatayn. Saboda haka inda ba a ce a daga ba ko kuma ba a ce ka a daga ba, to al'asul nan mutum zai iya dagawa na cikin adab na addu'a, kamar addu'a da take mutlaka ba a cikin sallah ba, ba kuma irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar aka ga yayi ba. Kamar ka yi addu'a, kaga za ka iya daga hannunka ka yi addu'a. Abinda dai bai inganta ba hadisai, wanda hadisansa ba su inganta ba, shine shafa fuska. Wannan shafa fuskar hadisan duk da suka zo masu rauni ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Malamai sun yi bayani akan raunin su sosai da gaske. Saboda haka wannan baya daga cikin adabul du'a. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya muddu yadayhi, kaga yana da wani dalili na uku da zai sa a karɓi addu'arsa. Sannan ya ce yana ce ya Rab, ya Rab. Kalmar ya Rab, ya Rab akwai tawassuli da sunan da rububiyar Ubangiji, tawassuli da rububiyar Ubangiji. Don da yake tawassuli da rububiyarsa, cewa Ubangiji kai ne Ubangiji na, kai ne ka isa, kai ne za ka yi, babu wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, babu wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. Yadda da rububiyar Ubangiji da tawassuli da ita yana daga cikin abin da zai sa a karɓi addu'ar, kamar da Hassan, kamar da Ata ibn Abi Rabah yake cewa mutumin da zai maimaita ya Rab, ya Rab har sau uku, wannan za a ansa addu'arsa. Aka gaya wa Hassan al-Basri maganar Ata ibn Abi Rabah, ya ce ba ku karanta fadar Allah ba, inna sami'na munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad fastajaba lahum rabbuhum. Da suka yi tawassuli da rabbana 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 rabbana, sai Ubangiji ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Ubangiji ya ansa musu. Saboda haka kiran sunan Ubangiji da tawassuli da sunayensa yayin addu'a yana daga cikin ada, kuma yana daga cikin abin da zai sa Allah ya karɓi addu'ar mutum yayin da yake addu'a. To kaga shi ma wannan mutum yayi, kuma sannan kalmar ya Rab, ya Rab tana nuna ilha, wato naciya, da shi ma ana son bawa ya zama mai naciya wajen addu'a. Kaga kalmar ya Rab, ya Rab tana nufin cewa mutumin nan ya nace wajen addu'a. Saboda kaga abubuwa guda huɗu waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu yana daga cikin asbab, wato sababbai ko dalilai da aka karɓi addu'ar bawa. Kaga ya cika su, amma kuma sai ya zama ya samu matsala, addu'ar ba ta samu karɓuwa ba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da gaba a gaban a ci gaban bayaninsa, ya ce wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuziya bil haram. Kaga gaba ɗaya shi haram ne ta ko'ina, cinsa, shansa, suturarsa, kuma an ciyar da shi da abin da ya nema haram zai nema. Sannan in zai wanda zai taimaka masa da haram zai taimaka masa. Wato shi wanda zai nema da kansa haram zai nema a wajen cinsa da shansa. In wani ne kuma zai nemi taimakon wanda zai bashi haram ne. Shi ne ma'anar wa ghuziya bil haram, kuma aka ciyar da shi haram. In wani ne ya taimaka masa, to ta hanyar haram za a taimake shi. Kaga haramun fi haram. Saboda haka gaba ɗaya rayuwarsa ta zama ta ya gaba ɗaya gina ta akan haram. To Annabi ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a ansa masa? Kaga an samu asbab ajabat du'a, ga asbab na a samu addu'a ta karbu, ga kuma mani abin da zai hana addu'a ta karbu. Sai ga an samu sabab, sai kuma mani ya zo ya hana abin ya yi. Saboda haka kad ya takallafu sabab li wujudi mani, za a iya samun sabab shar'i, sannan kuma a samu wani mani wanda zai hana sabab din ya aiki. Kamar matar da lokacin sallah ya riske ta kuma haila ya zo mata, kaga ga sabab na ta yi sallah gashi ya samu, amma kuma ga mani ba za ta iya ba. Ko watan azumi ya kama kuma haila ta zo, kaga ga sabab shine watan azumi ya kama, ga kuma haila wanda bani, kuma wanda ita ce za ta yi shine zai yi rinjaye. Saboda haka dole ne ta haƙura. To haka shi ma wannan gashi ya yi abin da duk Wato ya zo da duk abubuwan da mutum idan ya zo da su zai samu karbuwa, addu'a za ta samu shiga, amma kuma akwai wani cikas tare da shi, akwai wata matsala, ita ce kasancewar abincinsa ba na halal ba ne. Shi kaga babu mamaki idan mutum ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a kuma ya ga an sa masa, in ya kasance mutum ne wanda ya ki halal ya ki haram, irin rayuwar mu ta yau, ya ki halal ya ki haram, ba abin da ya damu mutum, shi dai ya samu. Shi in ma ka ce yanzu halal kawai za ka tsaya ka ci, to sai ka mutu. Saboda sai ka mutu da yunwa, ka ce sai halal tsantsa, gaskiya akwai matsala. Saboda haka dole ne a ɗan gaggauraya, a taɓa wannan, a taɓa wancan. Kaga irin wannan mutum ya kuma ya shiga cikin wata matsala, ya yi ta ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya mara ya rabbi. Shi yasa wasu wai dan su kauce ma wannan matsala sai shi ya ce wa na imin addu'a, wai to kai tunda mutumin kirki ne, baka cin haram, baka abin nan, kai ka yi masa. Shi dai ya san yana da matsala, shi ya je in shi ya nema ba za a bashi ba, to bara ya yi dabara. Saboda haka kai tunda dai ya kula kai baka cin haram ko baka da matsala a zahiri dai da ya gani, to da Allah ya masa. To duk ɗaya ne, tunda dai shi za a yi wa addu'ar, shi zai samu abun, ba kai ba mai addu'a. Saboda haka ana nan dai matsalar tana tare da shi. In yana so karɓi addu'arsa, to ya gyara abincinsa. Abdullahi bin Sahal Tustari, a Sahal ibn Abdullahi Tustari yana cewa wanda ya kasance cinsa da shansa halal ne tsawon kwana 40, to za a karɓi addu'arsa. Wato kai kwana 40 baka ci haram ba, halal kake ci tsantsa, to ka sa rai in kai addu'a za a ansa. Wato wannan a bisa hasashensa, kuma tunda dai takaita abin a kwana 40 duk bai taso ba. Almuhim dai abin da yake so ya ce, ka zamana kana cin halal ko da yaushe, kana cin halal ko da yaushe, to addu'ar ka za ta samu karbuwa. Haka Wahb ibn Munabbih yake faɗa, yake cewa man sarrahu an yastajiba Allahu du'a, man sarrahu an yastajiba Allahu da'wata falyutib mat'ama. Wanda duk yake da sha'awar Allah ya karɓi addu'arsa, to ya kyautata abincinsa ta hanyar ya ci halal. In yayi haka, to ya sa rai zai samu, addu'arsa za ta samu karbuwa. Saboda haka ashe kaga za a iya samun al'asbab, sharuɗai na a karɓi addu'a sun cika, amma kuma a samu mani, wani abu ya zo ya zama cikas, ya zama matsala, ya yi ƙarfa-ƙarfa, addu'a ta ƙi karɓuwa. Wa zakara Abdullahi ibn Imam Ahmad fi kitab az-Zuhd li abi. Wanda ya ce Abdullahi ɗan Imam Ahmad ya ambata cikin littafin Zuhd na babansa. Ruwayar tana cikin littafin Zuhd ne na Abu Dawud. Abu Dawud Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani, wanda yake da littafin As-Sunan, wanda muke cewa a kullum rawahu Abu Dawud. To, Abu Dawud ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad. Saboda yana da masail da yayi wa tambayoyi da yawa Imam Ahmad, yana da ruwayoyi da yake yi daga Imam Ahmad ibn Hanbal. Saboda wannan ruwaya tana cikin littafin Az-Zuhd na shi Abu Dawud, ba a cikin littafin Abdullahi dan Ahmad ba. A ciki yake cewa asaba bani Isra'ila bala'u, wani bala'i ya sauka ga bani Isra'il. Fa kharaju makhrajan, sai suka fita can wata mafita. Fa auha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabinsu na wannan lokaci, an akhbirhum, ce ka gaya musu, takhrujuna ila as-sa'id bi abdanin najisa, za ku fita, ku fita can wani fili domin ku yi addu'a, amma da jikunan ku wanda suke cike da najasa. Wa tarfa'una ilayya akuffan qad safaktum biha dima, ku daga min hannayenku waɗanda kuka zubar da jini da su. Wa mala'tum biha buyutakum min al-haram, kuka cika gidaddajinku da haram da waɗannan hannuwa naku. Al'ana, sai yanzu, hina ishtadda ghadabi alaikum, lokacin da fushina ya tsananta gare ku, falan tazdadu minni illa bu'da, ba abin da za ku ƙara, za ku ƙaru da shi daga wajena sai nisanta, sai nisa. Wannan ruwaya tana da rauni.
Ruwayar tana da rauni zuwa ga Imam Ahmad ɗin kansa, a zuwa ga, domin ruwayar zuwa ga Abu Zar ne. Ruwayar ba washi Imam Ahmad ba ne ya faɗa ka, an jingina ruwayar ne zuwa ga Abu Zar, amma ruwayar bata inganta zuwa ga Abu Zar ba, domin ruwayar Bakar ibn Abdullahi al-Muzani an Abi Zar akwai irsali. Bakar ibn Abdullahi al-Muzani bai ga Abu Zar ba. Kuma ko da ya inganta, wani yana daga cikin Isra'iliyat wanda ake faɗan su ba tare da an karyata su ba ko an gaskata su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, idza haddathakum banu Isra'ila fala tukadhibuhum wala tusaddiquhum. To malamai sukan kawo su a babin isti'nas, to ɗebe kewa, ba wai babin ihtijaj ba, ba wai hujja ba. Ya gama kawo hujjojin duk da zai kawo, tunda ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama magana. Wannan babin istinasi, tunda babu wani abu da ya ci karo da wannan a Alqur'ani ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam tabbatacce, to za a iya faɗarsa a babin istinasi. To shine abin da shi Ibn Qayyim ya ana. Wa qala Abu Dharr: yakfi min ad-du'a ma'a al-birri ma yakfi at-ta'ama min al-milh. Wato ‘yar addu'a kaɗan tare da aikin alkhairi za ta wadatar, kamar yadda gishiri zai wadatar, gishiri kaɗan zai wadatar da abinci mai yawa. Wato idan akwai aikin alkhairi tare da mutum, akwai aikin birri, aikin alkhairi, ayyukan alkhairi, ayyukan da'a tare da mutum, to yar addu'a kaɗan ma zai yi sai ga biyan buƙata. Kamar yadda yawan abinci sai ga ɗan gishirin da za a zuba kuma ya wadatar baya da yawa, ɗan kaɗan ne. To haka shi ma aikin alkhairi yake tare da gabawa dangane da addu'arsa. In har ya zama na aikin alkhairinsa, in ya zama yana cikin ayyukan alkhairi, shi kenan sai ka ga wahala ya addu'a, nan da nan sai ka ga biyan buƙata. Abin da yake nunawa cewa in har kana so ka zama wanda Allah ta'ala yake sauraron addu'ar ka lokacin da za ka yi addu'a, to ka zama mutumin da yake ainihin kyautata ayyukansa, mai aikin da'a. Shi yasa yana daga cikin abin da malamai suke faɗa na asbabu ijabati du'a, tawassulu bil a'mali salihah, ayyukan da ka san kayi dan Allah, kayi tawassuli da wannan aikin da ka san kayi shi dan Allah, babu wani hazzi, babu wani rabo na duniya, babu wani rabo na san zuciya a ciki, kayi su ne dan Allah, khalisan liwajhi Allahil karim, shikenan sai ka tawassuli da wannan. Yana daga cikin asbab na a karɓi addu'ar. Kun ga hadisin mutanen nan guda uku wanda su ne ashabul raqim a bisa tafsiri wanda yake ya tabbata, inna ashabal kahfi war raqim. To ar-raqim din, ashabul raqim su da waɗannan mutane guda uku wanda suka shiga kogo, wani dutse ya zo ya rufe su, kowannen su daga ciki ya yi addu'a da wani aiki da ya yi dan Allah, ya yi addu'a da wani aiki da ya taɓa yi dan Allah. Da suka gama addu'a su ukun gaba ɗaya, Allah ya buɗe musu, ya kawar musu da wannan falalan dutse da ya rufe ƙofar kogon, suka fita suka tafi abinsu. Kaga sun yi tawassuli bil a'mal salihah. Haka ake so bawa ya yi tawassuli da aikinsa da ya yi na ƙwarai, kamar da ya zo a cikin hadisin Tirmidhi, hadisin Imran ibn Husayn, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'an was'alu Allah bihi, fa innahu ya'ti qaumun yaqra'una al-Qur'ana thumma yas'aluna bihi an-nas." Ku karanta Qur'ani, ku roki Allah da karatun Qur'anin da kuke. Za a samu wanda za su riƙa karanta Qur'ani suna bara da shi. To ku kan ku yi haka, in kun yi ba mutane za ku roƙa ba, Allah za ku roƙa. Saboda haka kana karanta Qur'ani ka roƙi Allah, bayan ka gama karatun Qur'ani ka yi tawassuli da abin da ka karanta na ayoyin Alqur'ani. Wannan ba shine yake nuna a haɗu a yi taro, a yi gangan ku, a ce bari a yi sauka a yi addu'a. Wannan bid'a ce, wannan ba shi da asali, cewa ga wani abu ya zo ko muna da buƙata, to bara mu zo mu haɗu, har ma ka ji an ce mu yi sauka. Sai a ɗauko Ƙur'ani sai a karkasa kenan, kuku 60 kowa a bashi izu ɗaya, sai a karanta, kowa sai karanta izu ɗaya, sai a cewa Allah an sauke Ƙur'ani. Ba wani kuma Ƙur'ani da aka sauke, kowa izu ɗaya, izu ɗaya ne aka yi, izu ɗaya ɗaya ne kawai, kowa aikinsa.
Aikin waɗancan taran za a baka kai ka zama mai sauka, ko aikin ka za a ɗauka a ba waɗancan? Kowa wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Saboda haka aikin ka inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Kowa aikin sa. Saboda haka kun haɗu ku 60, kun karanta izu ɗaya ɗaya, to kowa ya karanta izu ɗaya, ba wata sauka a nan, ba yi sauka ba. Amma sai a ce wa Allah ai mun har haɗa, mun har haɗa masa, mun haɗa wa Allah, haka ya zama sauka. Wannan ba ya da asali. Kuma kowa to akan yayi aiki ya roƙi Allah da tawassuli, ya yi tawassuli da aikinsa. Saboda haka in za ka yi tawassuli sai ka karanta Qur'ani, ba sai ka kira wasu ba. Me ne kira wasu? Aikin naka ne za ka yi tawassuli da shi. Me ne kira wannan da wani da wani? In har so kuke ku yi wa juna addu'a, shikenan ka gaya wa ɗan uwanka. Ya ɗalibai ne za su yi jarabawa na aji, to da Allah kowa ya je aikin alkhairi ya yi mana addu'a, Allah ya sa jaraba nan ta zo mana da sauƙi. Shikenan a rabu da haka, wanda zai karatu Qur'ani yayi, wanda zai qiyamul layli yayi, wanda zai sadaka yayi, kowa ya je yayi aikin da yake ganin ya fi masa sauƙi yayi, ba tare da kun kayyade da sai ku haɗu ku yi masabba a taro a haɗu kowa a rarraba Alƙur'ani ko a ce an yi sauka. Kaga a nan an yi bid'a. Abinda ake nufi a karanta Qur'ani a roƙi Allah da shi, kowa zai karanta Qur'ani zai iya tawassuli da shi. Yana daga cikin al'amalus salih, kamar yadda zaka yi raka'a guda biyu ka daga hannu ka yi addu'a da wannan raka'o'in guda biyu da kai. Kamar yadda ka yi sadaka, wannan sadakar taka da kai dan Allah, abin nan ba wanda irin za a ce sai ka yanka bakin sa ba. Irin wanda aka haga musu wata sifa, wani sifa sa kaga ba sadaka ba. Sadaka mai na ware da baki da ja da fari bai bambanci su a gurin Allah. Abinda zai bambanta su da wancan kawai ikhlasin wanda ya aiki, wanda ya yi da ikhlasi, wannan bai. Amma duk sanda kaji ana cewa ana son a samu sa mai karyayyen ƙaho ko fari ko baki ko wani kala, aka sa wasu sharuɗa, to ana nufin akwai wani abu a ƙasa. A maganar sadaka ba ce, a'a, akwai wani horo da wani umarni da ake so a cika. Kaga wannan ba irin ta ake nufi. Baki aleko ka yi sadaka, wani ma bai san kai kai ba. Ka kirawo mahaucin unguwarku, ci to ga kuɗi da Allah a je a sayi sa a raba wa mutanen unguwa fakirai, kuma ka ja bakin ka ma kai shiru, ba sai ka ce ni ba. Shikenan a rarraba wannan abin da shikenan an yi sadaka. Amma a sa maka sharaɗi, saboda ka kaga ba dan Allah kai ba, ka yi ne saboda wannan ya ce yi, inda zai ce ba sa za ka yi ba, rago za ka dawo rago. In ya ƙara ka gaba ya ce raƙumi za ka, in ya ce sa biyu, sa biyu za ka, in ya ce sa ɗaya, ɗaya za ka dawo. Ka gaba ta Allah kake wa, umarnin wani kake bi yanzu ba umarnin Allah. To galibi muna haɗa addu'ar da wani saddabaru da wani camfe-camfe da ba shi da asali a musulunci. Shi yasa an ka ɗauki koyarwar musulunci sai ka tana da sauƙi, tana da sauƙi. Wato yana daga cikin mizar addinin musulunci, yana haɗa bawa da ubangijinsa kai tsaye. To baya sanya wasu tiraka, wasu abin nan, wasu tsakaninsa da wani ya ce shi sai ta hannunsa ne za ka samu isa zuwa ga ko za ka samu buƙatar ka wajen Allah. Musulunci ba da wannan. Rayuwa ta ɗan adam da ɗan adam sai ga wani ya ce ba zai yi ka samu ganin wani ba sai ta hannun wani, ko ba zai samu abin da kake so ba sai ka bi ta hannun wani. Ubangiji ba wanda yake. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayi suka tambaye game da ni, ka ce kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'a. Mai addu'a in ya mai roƙo, in mai roƙo da addu'a in yayi, zan ansa masa. Illa iyaka ni ma su ansa nawa kiran su yi imani da ni. Shikenan. Kaga akwai sauƙi. Yasa in laifi kai, Allah kawai zaka roƙa gafara ya gafarta maka. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba buƙatar sai ka bi ta kan malamai sannan ka samu gafara, kamar yadda yake a wasu addinai, sai ka bi ta kan limaman addinan, su ne za su baka certificate na an gafarta maka.
Idan ba su baka ba, to kana nan a mai laifi. Ba abin da za ka yi ka fita sai ka bi ta hannun su, su kuma dama sai ka cike fom, ka yi rijista, ka ba ka aje wani abu. To kaga musulunci duk ba haka yake ba. Saboda haka in ka je, in kana bin wani coci ne wanda yake da tsada, haka za ka sai gafara da tsada, haka za ka sai gafara da tsada, tunda su ba a son caccanzawa, kana nan ga tsalle can ba zai yi ba. To amma sai Allah ya zama ya sa musulunci da zama haka yake ba. Musulunci kai tsaye kawai za ka daga hannu, wani ma bai san ka, ka daga hannu ka roki Allah gafara, sai Allah gafarta mun, Allah ce na gafarta maka. Haka addu'a ma za ka roki Allah, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, in har ka cancanci ya baka, ba abin da zai hana ya baka. Haka babu buƙatar wani ya zo ya ta yawo da hankalinka, ya ta sa maka wasu sharuɗa da wasu dokoki, saboda shi ya mayar da abin neman kuɗi. Kai ma ka riƙa jin cewa ai duk wanda ma bai ba sa maka wannan sharuɗin ba, to abin nashi ba da gaske ba ne. Su yasa su masu sa sharuɗan wani lokaci suke tsaurara sharaɗin, sai ka fi yarda cewa da gaske ne. Ka je kana yi yana cewa ba haka ba, ka samu matsala, sai ka sake. To sai ka fi yarda cewa a to wannan abin nashi da gaske ne. Shi yasa za ga irin waɗannan karkatattun malaman ba za su ka zo ka ce min addu'a, ce to Allah ya biya ma buƙatar ka, Allah ya sa abin da kake nema Allah ba ka. Sai ya gaya maka cewa to za mu tashi, za mu gaya wa Allah, za mu yi sallah, za kai ma za mu karanta maka Qur'ani sauka kaza, za mu ja maka tasbih ciki kaza. To kai kuma ka ji waɗannan sharuɗan sai ka fi ba da yardar ka cewa eh, lalle wannan zai aiki. To ko me ya nema sai a bashi. Wancan kuma da bai kawo waɗannan sharuɗan ba sai ka kai wannan ina gaba abin da zan samu a wajensa. To ba haka ba ne. Bawa ka kyautata alaƙarka da Ubangiji, ka roƙe shi kai tsaye, Ubangiji zai ansa maka. Na'am.
فصل. والدعاء من أنفع الأدوية، وهو عدو البلاء، يدافعه ويعالجه ويمنع نزوله ويرفعه أو يخففه إذا نزل، وهو سلاح المؤمن، كما روى الحاكم في صحيحه من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. وله مع البلاء ثلاث مقامات: أحدهما أن يكون أقوى من البلاء فيدفعه، الثاني أن يكون أضعف من البلاء فيقوى عليه البلاء ويصاب به العبد، ولكن قد يخففه وإن كان ضعيفا، الثالث أن يتقاوما ويمنع كل واحد منهما صاحبه. وقد روى الحاكم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغني هذر من القدر، فعليكم عباد الله بالدعاء. وفيه أيضا من حديث ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، وإن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه.
Mala ya ci gaba da cewa faslun wa du'a min anfa'il adwiya. Addu'a yana daga cikin magunguna masu amfani nesa ba kusa ba. Wa huwa aduwwul bala. Addu'a abokiyar adawa ce ga bala'i. Yudafi'uhu, tana tuttura bala'i, tana turereniya da shi da bala'i. Wa yu'alijuhu, kuma tana maganinsa. Wa yamna'u nuzulahu, kuma addu'a tana hana saukar bala'i. Wa yarfa'uhu, ko ta ɗauke shi, ta kawar da shi yayin da ya sauka. Aw yukhaffifahu idza nazala, ko kuma ta rage masa kaifi, ta rage masa zafi, ta sassauta shi yayin da ya sauka. Wa huwa silahul mu'min, kuma addu'a makamin mumini ce. Kama rawal hakimu fi sahihihi min hadith Ali ibn Abi Talib قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض.
Wato addu'a makamin mumini ce, kuma ginshikin addini ce, kuma hasken sammai ce da ƙasa. Mala yana cewa addu'a min anfa'il adwiya. Addu'a tana daga cikin magunguna masu amfani matuƙa da gaske, wato wanda amfaninsu ba kaɗan ba ne. Wa huwa aduwwul bala. Addu'a abokiyar adawa ce ta bala'i, wato ba sa ga miciji da bala'i, wato ba shiri tsakaninsu, adawa ce fafur. Yudafi'uhu, addu'a da bala'i, a addu'a za ta riƙa ture bala'i, ta riƙa tutture bala'i. Wa yu'alijuhu, ta riƙa magance shi. Wa yamna'u nuzulahu, ta ma hana saukar bala'i din. Wa yarfa'uhu, ko bayan ya sauka ta ɗauke bala'i, ta gusar da shi. Aw yukhaffifahu, ko kuma ita addu'ar ta rage masa kaifi, ta rage masa zafi, ta zama na ta sassauta shi. Idza nazal, idan ya sauka. Kaga kenan ashe addu'a ba ƙaramin amfani ne da ita ba, tana da amfani ga bawa. Yasa Allah ta'ala ya umarci bawa ya zama mai addu'a, ya riƙa addu'a, saboda ma ya kwadaitar da bawa wajen yayi addu'a, aka ce ibada ce. Saboda aka riƙa jin cewa gashi roƙon Allah kake yayi maka wani abu ko ya raba ka da wani abin damuwa, sannan kuma lada kake samu a cikin wannan addu'a. Kaga wannan akwai zaburarwa na kai addu'ar. Wannan daga cikin soyayya da Ubangiji yake bayansa, abinda zai amfane su kuma bayan wannan ya kasa ba su lada a kansa, su amfana kuma sannan ya ba su lada a kansa. To duk abinda Allah ya kaddara na bala'i da zai sauka ga bawa ko zai sauka ga al'umma ko ga ƙasa, addu'a za ta yi maganinsa, ko dai ta hana wannan abun faruwa, ko in ya faru a yi addu'a Allah ya kawar da abin, ko kuma a'a, ko da ba kawar da shi ba a sassauta kaifinsa ya zama na yayi sauƙi. Dole yana daga cikin amfanin addu'a. Cewa huwa silahul mu'min, addu'a makamin mumini ce. Ya kawo hadisin Hakim da ya rawaito a cikin Mustadrak. Can satin mun faɗi dalilin da yasa yake ce masa sahih, saboda shi mai littafin ya nufi inganci cikin littafinsa, duk da cewa ya dace a hadisai da yawa, a wasu kuma bai dace ba. An samu hadisai da su inganta ba, ya kawo su domin bai samu ya tace littafinsa ba, ya sake nazarinsa ya rere shi gaba ɗaya. Ya yi wani ɓangare kimanin rubu'in littafin, ya sake nazarinsa da bitarsa, Allah ya karɓi ransa bai kammala sauran ba. Saboda haka aka samu hadisai wanda suke da dama wanda ba su inganta ba a cikin littafin Mustadrak. Daga ciki akwai wannan hadisin. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne wanda bai inganta ba, hadisi ne wanda yake mawdu'i ne ma, wato hadisi ne bara gurbi dan jabu wanda bai tabbata ba. An gane ko? Riwayar Muhammad ibn Hassan ibn Abi Yazid al-Hamdani shi ya rawaito wannan hadisi daga Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an abihi an jaddihi, wato daga babansa Muhammad ibn Ali, sannan kuma daga kakansa Ali ibn Abi Talib. Wannan hadisi bai inganta ba. Na farko akwai inqita'i a ciki, na biyu kuma shi wannan mutum Muhammad ibn al-Hasan ibn Abi Yazid al-Hamdani matruk ne, malamai ma sun tuhume shi da ƙarya, sai yana ƙarya, kamar Ibn Ma'in da Abu Dawud sun tuhumi shi wannan mai ruwaya daga Ja'far ibn Muhammad cewa makaryaci ne. Abin da ya faru, shi Hakim ya zaci shi Muhammad ibn Hassan ne Attil, akwai wani sunan shi Muhammad ibn Hassan Attil, sai ya zaci wannan Muhammad ibn Hassan din da yake cikin isnadin sa shine wannan Attil. Attil saduq ne, karɓaɓɓe ne a gurin malamai, sai ya zaci cewa shine saboda sunan ya kusa kama. Sai dai wannan ana masa laƙabi da Attil, shi karɓaɓɓen, shi kuma wancan shine Ibnu Abi Yazid al-Hamdani, shi wancan ba Hamdani ba ne, shi kuma wannan Hamdani ne. Sannan shi wancan baya daga cikin wato malamansa Ja'far ibn Muhammad, Ja'far as-Sadiq baya cikin malamansa. Saboda haka hadisin A shi Hakim ya zaci wani mutum da yake cikin isnadin karɓaɓɓe ne, alhalin ba wanda yake zato ba ne. Wannan ne aka samu wahamin, saboda haka sai ya inganta shi. Daga baya kuma malamai suka yi tambihi cewa ba haka ba ne, hadisin bai inganta ba. Akwai hadisin Jabir da ya zo addu'a silahul mu'min, shi ba bai inganta ba. Saboda haka babu wani hadisi da ya inganta marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan lafazin addu'a makamin mu'min. An muna yawan faɗa Annabi ya ce addu'a makamin mu'min. Na'am, makamin mumini ce, amma ba wai hadisi ba ne. Akwai maganar Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad ɗaya daga cikin magabata, akwai maganar sa tana nan a Silafi ya rawaito ta cikin littafin sa At-Tuyuriyat. A ciki ya inganta Fudail ibn Iyad ya ce addu'a silahul mu'min was-sabru silahul mu'min. ولو صبر العلماء لما تمندل به هؤلاء الملوك، لما تمندل بهم هؤلاء الملوك. Ce addu'a makamin mumini ce, haƙuri makamin mumini ce. Da a ce malamai sun yi haƙuri, to da waɗannan shugabannin ba su mayar da su hankici ba. To wannan ya tabbata daga Al-Fudayl ibn Iyad, amma bai tabbata a marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan hadisin bai inganta ba. Kasancewar makami ce ta mumini, na makami ce tunda da ita za ka yaƙi bala'i. A fahimci bambanci tsakanin ma'ana ta zama daidai da kuma ka ce Annabi ya faɗi wannan lafazin. An gane ko? Ba duk abin da ka faɗe shi yake daidai ba kuma ka ce wannan lafazin Annabi ya faɗe shi. Akwai bambanci. Saboda haka mun ce ma'ana ce mai kyau ce addu'a makamin, amma kaka ce manzo Allah ya ce addu'a makamin. An gane? Walahu ma'al bala'i thalathu maqamat. Addu'a na da makami guda uku tare da bala'i. Matsayi guda uku gare ta dangane da alaƙar ta da bala'i da wata jarraba da za ta sauka, ta shafi mutum ne shi kaɗai ko ta shafi al'umma duka. To akwai matsayi guda uku da addu'a take ita dangane da wannan bala'i. Ahaduha an yakuna aqwa min al-bala'i fa yadfa'u. Makami na farko ko matsayi na farko, idan addu'ar ta fi bala'in ƙarfi, saboda haka sai ta hankaɗe bala'i. Addu'a ta zo ta fi bala'i da ya zo sauka ƙarfi, sai ta hankaɗe bala'i. Saboda haka ya danganta da waye zai addu'a. Idan ta fita daga masu ƙarfin imani sai ta zo da ƙarfi, ta fita daga masu raunin imani sai ta zo da rauni. An yakuna ad'afa min al-bala, ko kuma addu'ar, wanda shine matsayi na biyu, ko kuma addu'ar ta zama ta kai bala'in ƙarfi ba, bala'in ya fi ta ƙarfi, fa yaqwa alaiha al-bala, bala'in ya zama ya fi ta ƙarfi, fa yusabu bihi al-abd, sai abin da Allah ya kaddara ko ya so faruwar shi ga bawa sai ya same shi. Sai dai addu'ar da kuma zai yi ba za ta faɗi haka ba, za ta banza ba, walakin yukhaffifu, sai dai addu'ar kuma za ta rage zafin bala'i. Kila yadda Allah ta'ala da can ya so ya saukar wa da bawa ya fi abin da ya same shi. Ba lallai bawa ya fahimci wannan ba, zai ga cewa ai bai ci nasara ba, kuma haka ba ne. Addu'a ta yi amfani, sai dai shi ne wataƙila bai faɗa ko bai sani ba. Saboda haka sau nawa za ka ce abin ai ya zo da sauƙi. Addu'a takan yi tasiri a nan, gashi dai ba a abin ba a samu biyan buƙata 100% ba, amma kuma an rage zafin abu. Kila ba don wannan addu'a ba yadda abin zai zo sai ya baka tsanani, sai ya baka tsanani. Wa in kana da'ifan, ko da addu'ar mai rauni ce, amma za ta yi amfani wajen ta wato sassauta zafin shi wannan bala'i. الثالث, matsayi na uku, an yataqawama, zama su yi ta tirjiya da bala'in da addu'a. Ta tirjiya kaga kenan wato kowa na da ƙarfin, ko kuma duk dai a matsayi ɗaya su, a mataki ɗaya su. Wannan bai iya ture addu'a ba ta iya ture bala'i ba, bala'i bai iya samun ƙofa ya tura addu'a ya faɗo ba. Wa yamna kullu wahidin minhum sahibahu, kowanne ya hana dan uwansa aikinsa. To haka addu'a take, ko dai ta yi ƙarfi ta yi nasara, ka samu abin ko a raba ka da abin kwata-kwata, ko kuma ta yi rauni ka samu abin haf-haf, rabi-rabi, ko kuma ya zamana addu'ar su yi ta kokawa da bala'i, bala'in bai sauka ba, Kuma bai koma ba, ya zama na ya talijani kamar da yake cikin hadisin da zai zo. Shi ne mala ya kawo wa qad rawa al-hakim fi sahihi, ya kuma dai littafin Hakim har yanzu ne. Hadisi yana cikin littafin Hakim, yana cikin littafin at-Tabarani, kitab ad-du'a na Tabarani, kamar yadda yake cikin Musnad na al-Bazzar. Hadisi ne daga Aisha qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yughni hadarun min qadar. Al-hadar taka tsantsan ba za ta hana faruwar kaddara ba. Ke taka tsantsan abin da aka kaddara sai ya faru, sai ya faru. Wa du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Addu'a na da amfani ga abin da ya sauka da kuma wanda ma bai sauka ba. Wa innal bala'a la yanzil, kuma lalle bala'i zai zo sauka, fa yalqahu du'a, addu'a ta ci karo da wannan bala'i, fa ya'talijani ila yawm qiyamah, su ta kokowa a zuwa tashin kiyama. Wannan hadisi mai rauni ne ƙwarai da gaske, dhaifun ne jiddan, ya bai inganta ba. A cikin sanadinsa akwai Ibrahim ibn Husayn. A ɗaya sanadin kuma sanadinsa guda biyu ne, akwai ɗaya kuma akwai Zakariya, wanda shi ma an yi ijma'i akan rauninsa. Saboda haka hadisin bai inganta ba. La yughni hadarun min qadar ko la yanfa'u hadarun min qadar, wannan jumlar ta tabbata daga cikin maganar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka, ke cewa la yughni hadarun min qadar, abin da Allah ya kaddara taka tsantsan ba za ta hana faruwarsa ba. Wannan ya tabbata a maganar Abdullahi dan Abbas, kamar yadda shi Hakim din ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Wannan qadar din shine ya tabbata daga abin nan Abdullahi dan Abbas. Addu'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil, wannan shi ma ya tabbata kamar yadda za mu gan shi a hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan shi ma wannan gabar wa du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, addu'a na da amfani ga abin da ya sauka da wanda bai sauka ba, shi ma wannan ya tabbata kamar yadda za mu gani a hadisin dan Umar wanda hasan ne da gairi. Wa yanzil fa yalqahu du'a fa yartaji ila yawm qiyamah, wannan yana cikin sashin da ba shi da abin da ya tabbatar da shi. Abinda wannan hadisi da hadisin gaba, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Umar da shine yake cewa addu'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Addu'a na da amfani ga abin da ya sauka da wanda ma bai sauka ba. Wato bala'in da ya riga ya sauka, addu'a za ta yi amfani wajen a ɗauke muku shi, ko kuma wanda bai sauka ba, addu'a za ta yi amfani wajen ko a dai a raba ku da abin kada ya sauka, ko kuma yan ya sauka ya zo da sauƙi. Ce fa alaikum ibadallahi du'a, don haka na hore ku ya ku bayan Allah da yin addu'a. Saboda haka wannan hadisi hasanun ne li ghairi, yana da shawahid da suka tabbatar da shi. Abin da yake cewa dai addu'a dai yana da amfani a kowane yanayi, kowane hali. Saboda haka mutum zai yi addu'a, sawa'un abin da zai yi wa addu'ar zai roƙa, bala'in da zai roƙi Allah ya raba shi da shi ya riga ya same shi ko bai same shi ba, amma yana jin tsoron kada abin ya faru, zai yi addu'a, kuma addu'ar za ta yi amfani kamar yadda malam ya yi mana bayanin yadda amfanin zai kasance, ko a raba kada abin tun kafin ya faru, ko kuma a'a in ya faru din ma ya zo a ɗauke maka shi, ko kuma ya zo da sauƙi. Kaga dai duk tana da amfani, sawa'un abin ya sauka ko bai sauka ba. A hadisin a cikin dai Musnad na a cikin Mustadrak dai na Hakim, yana dai cikin littafin Hakim har yanzu, hadisin Sauban: la yaruddu al-qadra illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa al-birr. To babu abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albir, babu abin da yake ƙara wa mutum tsawon rayuwa face aikin da aikin biyayya, aikin alkhairi. Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu, kuma ana iya hana bawa arziki saboda wani laifin da yayi. Wannan hadisi, hadisin Salman, hadisin Sauban, shi ma akwai rauni a isnadinsa. Akwai hadisin Salman Ma haka yake, la yaruddu al-qada illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa wa la yazidu fil umri illa al-birr. Da wanda hadisin Salman da hadisin Thawban za su haɗu su tashi juna ya zama hasan li ghairi, in ban da ƙarshen hadisin wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bi dhanbi yusibuhu, wannan shine bai da abin da zai karfafe shi daga cikin hadisai, ba ka zai ci gaba da zama a mai rauni. Saboda haka hadisin la yaruddu al-qadra illa du'a wa la yazidu fil umri illa al-bir iya nan ya inganta. A rabin hadisin kuma wa inna ar-rajula la yuhramu zuwa ƙarshe, wannan kuma yana nan a mai rauninsa. An gane ko? Saboda haka la yaruddu al-qadra illa du'a, wannan shine dalilin da yasa Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin kuma ya tabbata ya inganta. Shine la yaruddu al-qadra illa du'a, ba abin da yake mayar da kaddara. Kaddara shine abin da aka riga aka rubuta zai samu bawa, to babu abin da zai sa a canza masa wannan sai addu'a. Wanda ya rubuta nan shine Allah, shi ya kaddara abin, kuma yana da cikakken iko ya ce ya fasa. Wannan shine kamala. Ka kaddara abu, ka ce za ka yi abu, kuma daga baya ka ce ka fasa saboda ka ga cewa yanzu ya kamata ka fasa din. Saboda haka mulkin sa ya so, haka ganin daman sa ta so. Dan ya lace yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Jumlar littafin da ake rubuta komai da komai yana gurin Allah, na Ubangiji ne. Saboda haka yamhu Allahu ma yasha, yana shafe abin da ya ga dama ya shafe, wa yuthbit, ya kuma tabbatar da wanda ya ga dama ya tabbatar, wato ya bar wanda yake so ya bari, ya shafe wanda yake so ya shafe. Saboda haka abin abu ɗaya. Wasu malamai sun taƙaita wannan akan ayoyin hukunce-hukunce na shari'a, ce yana tabbatar da wani hukunci, yana shafe wani hukunci. To amma lafazin babu baya da wani dalilin da yake nuna ya taƙaita akan hukunce-hukuncen shari'a ne. Saboda haka komai ma zai shiga ciki na aikin Allah. Saboda haka Allah shine mai iko, shine komai yake a hannunsa. Yana da dama ya rubuta abu, yana da dama ya canza in ya ga dama. Wannan kuma yana da cikin kamala ta iko, kamala ta ikonsa, ba ta waya bace. Abinda ba zai yiwu ba ko ba za a yadda a jingina Ubangiji ba, a ce abin ya fi ƙarfin Ubangiji ne shi yasa ya shafi. A mashi'arsa ce, haka ya ga dama. Wannan kuma kamala ce ta mulkinsa. Ko a ce a wani abu ya faru ga Ubangiji, ya faru ba tare da sanin Ubangiji ba, ce Allah bai san zai faru ba ko ya faru, ko a ce a Allah bai san abin haka zai kasance ba, sai daga baya ya gane ce a to ashe abin haka zai, to ya fasa. Wannan duk na kasa ce, tawaya ce, ba a jingina Ubangiji. Don haka Ubangiji yana tabbatar da abin da ya so, ya shafa abin. Shi yasa za ka sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna addu'a. Cikin addu'o'in da aka ruwaito daga gare su, shi Allahumma in kunta katabtani shaqiyan famhu wa waktubni sa'idan. Ya Ubangiji, in ka rubuta na da shaqiyi ne, wato wanda yake ba shi da rabo a lahira, ka goge ka rubuta ni in zama sa'idi, in zama mai rabo a lahira. Suna irin wannan addu'a. Saboda haka ashe kaga Ubangiji yana iya rubuta abu kuma ya shafe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazidu fil umri illa albir. Babu abin da yake ƙara wa mutum tsawon rayuwa sai yawan da'a, yawan aikin alkhairi. A nan akwai tirjiya da wasu malamai suka yi na cewa ba zai yiwu ba abin da aka rubuta maka a ƙara. Suka ce saboda Allah ya ce idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin su ya zo ba za a jinkirta su ba, ba za a gaggauta musu abin da ba, kuma za a jinkirta musu. Idza jaa ajaluha la yu'akhkhar, inna ajala Allah, inna ajala idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Ajalin Allah in ya zo ba a jinkirta shi. Walan yu'ajjilu Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wa rai idan ajalin ta ya zo. Wasu suka kafe saboda wannan, suka ce in ajalin mutum yayi kawai sai ya tafi, ba maganar dan yayi ayyukan alheri a ƙara masa yawan ajalinsa. To kuma ga wasu hadisai sun ce wala yazidu fil umri, bal ma aya ta ce wala yu'ammaru min mu'ammarin wala yanqusu min umrihi illa fi kitab, wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yanqusu min umrihi illa fi kitab, inna dhalika 'ala Allah yasir. To babu wani mai Tsawon rai da zai yi tsawon rai ko wanda za a rage masa daga rayuwarsa, face wanda yana cikin littafi. Lalle Allah, inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Ubangiji. Aya ta nuna akwai wanda zai tsawon rai, akwai wanda kuma za a rage masa. La yanqusu min umrihi, min umri al-mu'ammari, wanda shi mai tsawon rai kuma a rage masa, maimakon ya yi tsawon sai a rage masa. Duk wannan Allah yana yin abin da ya ga dama. To kuma gashi hadisi nan ma ya zo, wala yazidu fil umri illa al-birr. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin sahihaini, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahima. Duk wanda yake so Allah ta'ala ya ƙara masa yalwa, ya yauƙaƙa masa arzikinsa, shimfiɗa masa arzikinsa, sannan kuma ya ƙara masa tsawon ransa, ya jinkirta masa a ajalinsa, Nabi ce to ya sada zumuncinsa. Kaga shi sada zumunci da ainihin aikin da'a yana sa mutum ya yi tsawon rai. To nan dai dogon bayani ne, gashi kuma an ɗaga mun jan kati. Saboda haka sai dai mu dakata insha Allah, sati na gaba sai mu dora akan wannan hadisi da za mu yi magana akan abin da wannan hadisai suke nufi da kuma abin da waɗancan ayoyi da muka karanta na cewa Allah ba zai jinkirta wa mutum ba in ajalinsa ya zo, su kuma me suke nufi. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wannan wani ɗan uwa ne yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mun kasance a cikin aƙidar Shi'a tsawon shekara 15 masu yawa, a tsawon shekaru 15 ko masu yawa, har zuwa watan Fabrairu. Allah ya taimake mu muka batta. Ya ce a sakamakon wata fatawa da Sheikh Ja'far marigayi, Allah ji kansa da rahama, ya ba da da sauraron wani kaset na Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama, akan kyakkyawar ibadar musulmi. Ya ce to malam, mun kasance mun yi wata irin sallah ta jana'iza yayin da aka yi mana mutuwa, amma bayan haka na ga sunna, wato ba haka sunna suke yi ba. Yaya ake yin sallar jana'iza a sunna? Kuma mun kasance a cikin Ramadan, ko ya ce na kasance a cikin Ramadan ba ko ba ma yin sallar asham a cikin jami'i. Amma na ji Sheikh Ja'far marigayi, Allah ji kansa, yana cewa yin jam'i Ta asham a cikin Ramadan ya fi falala fiye da yin mutum ɗaya. Me gaskiyar al'amarin? Domin ga Ramadan yana zuwa, kuma wannan shine Ramadan ɗina na farko a cikin sunna. Ina son malam da sauran musulmi su taya ni da addu'a da sauran 'yan uwana. Allah tsare mu da yin shi'a, ce amin. Ko bin wata gurɓatacciyar aƙida, amin. Wannan ita ce dai takardar da shi wanda ɗan uwa namu ya rubuto, wanda za mu taya shi murna da Allah ta'ala ya tsamo shi, ya kuɓutar da shi, ya raba shi da wannan aƙida da take da wato wani mugun dafi. Allah ya kuɓutar da shi tun bai je ya samu ya gamu da ubangijinsa a cikin wannan mummunar aƙida ta zagin bayan Allah. Kuma wanda yana nuna tasirin wato shi ita da'awa ta sunna. Wani abun ba lalle ne lokacin da aka yi shi lokacin zai tasiri ba, sai bayan wasu shekaru. Ka duba ya ji karantukan Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Abubakar Mahmud, Allah ya ji kansu da rahama, wanda sun yi su tuni ba sa taɓa tunanin cewa wannan karatun zai fito da wata shi'a da ya yi shekara 15 a cikin shekara 15 ba kaɗan ba. Kaga ya isa ya mutum ya dafe ya narke a cikin abu, amma Allah ta'ala da ya so shi da rahama, ya so shi da ni'imarsa, sai ya fitar da shi. Allah ya ba su ladan. Sannan maganar da ya yi ta sallar jana'iza, ina ga tunda har yana shiga wurin da ake karatu, abu ne mai sauƙi ya fahimce ta. Galibi irin wannan ba zai yi a cikin ƙanƙanin lokaci ka gaya mu, amma dai a taƙaice abin da za a gaya masa, sallar jana'iza farilla ce ta kifaya. Idan musulmi ya mutu, to dole ne a yi masa sallar jana'iza, dole a samu wasu su yi masa sallar jana'iza. Wato ba kowa da kowa yake wajibi a kansa ba, amma in aka bari ba a yi ba gaba ɗaya, to kowa yana da laifi, kowa yana da laifi. Saboda haka dole a yi masa sallar jana'iza. Ana so idan aka zo yi masa sallar jana'iza, zai yi a yi sahu uku, wato a rabu a yi sahu uku. Sannan kuma limami idan namiji ne zai tsaya daidai kansa, idan kuma mace ce zai tsaya daidai tsakiyarta. Ba sharaɗi ba ne sai fuskar ta kalli gabas, fuskar mamaci. Ka san wasu aka kawo sai a yi ta tattaɓa wai ina fuskar sa. Ba sharaɗi ba ne. Kai dai ka kalla, kai da za ka yi sallar, amma shi ba sharaɗi ba ne. Kuma sallah ga mamaci addu'a ce. Sallar mamaci da ake yi masa addu'a ce ake yi masa. Shi yasa ma ba ruku'u ba sujada, na addu'a ce. Saboda haka ana yi mata alwala kamar yadda ake yi wa sallah da ake yi salloli biyar ko na nafilfilu alwala. Sannan za a yi kabbarori guda huɗu. Sunna ta yarda a yi biyar, a yi shida har zuwa tara. Sunna duk ta yarda, amma dai mafi yawancin ruwayoyi sun zo da batun huɗu ne. Saboda haka in an takaita akan hudun yayi, in kuma wani ya ga za a ƙara masa saboda wani matsayi da yake da shi, aka ƙara ya zama biyar, to babu komai, ba a yi laifi ba. In ma aka ƙara shida ba a yi laifi ba. Duk wanda ya tabbata a cikin sunna. Amma dai mafi yawa sallolin manzo Allah mafi yawan su hudun yayi. Aka kabbara farko zai karanta Fatiha da sura. Fatiha da sura. Wasu za su ce karanta Fatiha ba sura, zai karanta Fatiha da sura kamar yadda ya tabbata a cikin sunna. Sannan kabbara ta biyu idan yayi zai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta uku zai yi addu'a, sannan kabbara ta huɗu sai ya sallama. Wannan shine sallar jana'iza a takaici. A maganar sallar asham, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asham da sahabbansa jama'a, a cikin jami'i. Ya yi kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, ya yi kwana uku, ya yi huɗu. A kwana uku, a na huɗu, sahabbai suka taru suna jiran ya fito, sai ya ƙi fitowa, suka yi ta gyaran murya don ya ji cewa sun haɗu, don an cika fiye da kwanakin farko. Saboda duk wanda ya ji labari, tunda ba shela aka yi ba, ba sanarwa aka yi aka ce za mu fara jam'i a masallacin nan ba, kawai labari ne. Wannan ya ji sai ya zo, sai aka cika fiye da da, sai Annabi ya ƙi fitowa.
Da yake fitowa kashe gari sai yake cewa sahabbai, jiya duk abin da kuke yi ina ji, abin da ya hana ni fito kada a farlanta muku kuma zo ta zama muku matsala ku kasa. Na ji tsoron kada a farlanta, ni khashitu an tufrada alaikum, na ji tsoron kada a farlanta muku, domin in muka ci gaba da yi ba mamaki wahayi ya sauka. Lokacin wahayi yana sauka, sai wahayi ya sauka, a tunda dai jama'a ma suna jin daɗin sallar nan kawai ta zama dole. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama azizun alaihi ma anittum, ba abin da zai wahalar da mu baya sai. Saboda ka sai ya ki zuwa, ya ki fitowa. Kaga a nan ya nuna mana yin ta a cikin jam'i ya halatta. Abin da ya hana shi ya fito kada a farlanta. Shi yasa lokacin da ya bar duniya kaga an wahayi ya kare, babu magana a farlanta. Sahabbai sun ci gaba da yin ta ɗaiɗaiku, kowa shi kaɗai yayi. Lokacin da wata rana sai na Umar ya shigo masallaci ya ga wancan yana yi, wancan yana, wancan yana yi, sai ce a to a haɗu mana. Sai ya sa musu Ubay ibn Ka'ab, sai ya ci gaba da musu sallah. An gane ko? Saboda haka kaga haɗuwar a yi jam'in sunna ce da ba sai da Umar ne ya kirkiro ta ba, sai dai shine farkon wanda ya fara tara su bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ya ce mata ni'matul bid'atu hadhihi, kuma da da wannan abun da na fara ba a riga ni ba. Shine yan bid'a su ce to gashi sai na Umar yayi bid'a hasana, ce his bid'a hasana. Sallar jam'in dai ba a taba yi ba a zamanin manzo Allah, ko an taba yi? An taba yi. To kaga ashe ba bid'a shar'iyya yake magana ba. An gane ko? Ba a shar'ance ba, a harshen luga ne. Kalmar bid'a a harshen luga tana nuna abin da ba wani bai riga ka ba, kuma ba wanda ya riga sai na Umar. Haka yana da ya halatta gare shi, yana da yanci ya kira abin bid'a, amma lugatan ba shar'an ba. Shar'an ba shi ya fara yin sallar jam'i, sallar asham a jam'i ba, manzo Allah ne ya fara. Ko ya faɗi dalilin da yasa ya ki ci gaba dan gudun ka a farlanta musu, ba wai dan bai halatta ba, ba wai dan haramun ba ne, ba wai dan ba kyau ba, a'a dan kada a farlanta musu. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah, sai na Umar ba wahayi yake masa ba, ba wanda yake wahayi bare a ce an addini ya gama cika, shikenan matsalar ta tafi. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cikin jami'i. Abinda wasu malamai suke cewa sallar asham kuma sallar nafila ce. Sallar nafila kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta a gida yafi a yi ta a masallaci. Afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Sallar da tafi kowace masallatan mutum ce wacce zai a gidansa in ba ta farilla ba. Ta farilla ita zai a masallaci cikin jami'i ta fi lada. Saboda sallar asham ta shiga nan, ita ma nafila tunda ba maktuba ba ce. Abinda Annabi ya ware shine al-maktuba. Shi yasa Imam Malik yake cewa mutum ya yi ta a gidansa a adalu, kamar yadda yake cikin littafin al-Hawadith, al-Bid'a wal Hawadith na Abubakar al-Turtushi. Shi ya yi ta a gida shi ya fi zama a mafi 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 soyuwa, a adalu wa ahabbu ilayya. To kaga wannan ga wanda yake da ƙarfin gwiwar zai tashi yayi, sannan yake da isasshen karatun Alkur'anin da zai yi ta abin nan. Wataƙila in ya zauna shi kaɗai a gida ba lalle ne, ba kowa ne zai zauna shi kaɗai a gida iya yi ba. Amma in ya je masallaci zai samu nishaɗi, saboda zai ga ɗan uwansa, sanashuddu adudaka bi akhika, sai ya ƙara ƙarfi ga ɗan uwansa kusa da shi ko? Sannan ga limami mai zaƙin murya da daɗin karatu, wannan sai ya ƙara masa ƙaimi, sai ka ga yana. Amma in ya zauna gida sai ya bacci, ko da ya fara ka bi sai ta fara gengedi. To ga wanda yake haka abin nan ɗinsa yake, kaga ya zo masallaci ya fi masa, tunda ya zauna gida ba yi zai ba, ko ba zai wani abin kirki, to ya zo masallaci a yi da shi ya fi. Wanda kuma mahaddaci ne kuma daman can a wannan fagen ba dama ne, ya saba kiyamun laili, ba wai Ramadan ne ya sa shi kiyamun laili ba, kawai dai Ramadan din yanzu zai ƙara masa ƙarfi ne, kuma gashi yana da karatun Qur'ani, ko da baya da karatun Qur'anin da yawa ma, ai ba laifi ba ne ya maimaita, ba laifi ba ne dan yayi ta maimaita. Saboda haka wannan in ya a gidansa ba wani abu. Wannan dai ita shine abin da yake akwai a sunnance. Wannan kuma ya ce, malam, akwai masu fassara wa guziya bil haram cewa ya yi guziri da haram, yaya abin yake? Wato wa guziya wa guzira, ce guziri guziya, to kaga ba alaka a larabci ba, algiza ba shine guziri da larabci ba, guziri azzad sunan shi, wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Saboda ba ta aka yi wata zawwada ba. To shi kaga a nan kawai ya bi Ya fi wato amsa aman kalmar ne, ya fi muryar kalkarin wa guziya, sai dai ya kusa ya fi kama da guziri. Kawai sai kawai ya fassara kamar masu cewa wa qaba wa kana qaba qausai ne maganin qaba, kamar cewa kana qaba qau sai ne ko kam darira maganin harbin kunama. Haka shi sautin yake bi, ce ya khuruju min bayni sul bi wa tara'i, ce maganin haihuwa dan ya faɗo sulub, ya khuruju min bayni sulub, ga sautin kawai yake cewa. To wannan dai ka so kawai mu yi magana tunda ka ji fassara yadda take, ai kaga shi kenan ba sai ka rubuto ba. Wanda ya ce to yaya kuma idan yana yaro ne ƙarami aka ciyar da shi da haram, shi ma zai shiga ciki? Haba, yaro ƙarami an ɗauke masa alƙalami, ya za a sa shi ciki? A sa annabi ya ce an ɗauke alƙalami ga yaro har sai ya balaga. Saboda haka in yana yaro alhakin yana kan iyayensa, shi ba ya kansa. Wannan kuma ya ce idan mutum yana yi wa boka matsafi yan hidindimu, ya aike shi nan ya aike shi can, har ma yakan aike shi a masallaci ya dubo masa wasu mutane ya gani ko sun zo sallah ko ba su zo ba, irin an ba su doka cewa ba a zan zo sallah. Saboda haka kaga shi ne zai sa ido, in sun zo sallah gobe suka koma a ce to kun karya, sai kun kawo wani abu an sake kulla wani. To wai shi ne tambayar sa a nan, bokan yana biyan sa abin da yake karɓa, ya ci haram ko ya ci halal? Ya za ka ci halal? Ya za ka ci halal? Kuɗin boka ai haramun, kuma gashi ma kai taya shi aikin kake, ko haka nan aikin banza ba ka yi masa komai ba, haka kawai ka san boka ne ya kira ka ya baka haramun ka karɓa. Suna hulwanin kahin da annabi ya hana a ci, da samanin baghi, da kuɗin karuwanci, karuwa ba ta sana'a sai karuwanci, da kira ka ta baka ta ce ta taimaka maka da wannan kaje ka ci haram. Haka nan boka ya san boka ne ba shi da wata sana'a, da ma yana da wata sana'a ce amma yana ɗan sirkawa da bokanci, to sai ka karɓa tunda yana da sana'a mai kyau. Amma in wannan ka sani ita ce sana'a, to bare kuma kai da kai ake harkar, kuma sannan ka ci halal, ka kai ma bokan ne. Ya kamata ka daina, ka tuba ga Allah, ka nemi Allah ya taimaka, ka nemi sana'a ta dace. Hadisin da yake magana akan zikirai bayan sallolin farilla, shin za a riƙa karanta su ne duka ko wani lokaci a yi wannan, wani lokaci a yi wannan? Dukkan abin da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo nau'i daban-daban, to nau'awa ake yi, wani lokaci a yi wannan, wani lokaci a yi wannan, ba wai lalle sai an haɗe su duk gaba ɗaya a lokaci guda ba. Wannan nau'awa da yin su da lokuta daban-daban shine ma sunna. Wannan kuma yake cewa yana son ƙarin bayani ne da wata fatawa da na taɓa bayarwa a cikin darussan littafin sifatu salatin nabi wanda Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah ya kansa ya karanta. Yake cewa a ciki, wato abin da yake so ce a cikin karatun ina gurin na zo da aka gama karatu sai na ansa tambayoyi. To a cikin ansa tambayar kuma wai bayanin bai zo ƙarshe ba, kasatin ya kare ka san abin nan. Saboda haka ya ji an ɗauko bayani ba gama ba. Tambayar da ita ce, na ce ana iya yin sallah da tufafin da mani ya taɓa, har ma na kawo wani hadisi dangane da haka. Don haka yake neman ƙarin bayani domin kasatin da ya je ce ya ƙare daidai lokacin ina.
كراما كاتبين يعلمون ما.